Alaikum jama'a. Ina kira ga duka al'ummar musulmai su dubi irin program da African TV 3 take gudanarwa, wanda ke ilmantar da duk jama'a, ba nan Najeriya kaɗai ba, duk duniya. Don haka iyaye su riƙa ƙoƙari suna nuna ma ɗiyansu da ƙanni da yanni irin program da African TV 3 take yi don su ƙaru, maimakon a bar yara suna zuwa suna kallon abubuwan da ba zai amfane su duniya da lahira ba. Ubangiji Allah kuma ya shirya mu baki ɗaya. Amin.
To yallaɓai, wani kira za ka yi ga sauran mutane da suke wato taimaka ma irin shirye-shirye da ake yi na musulunci, kasancewan gidan TV a wani lokaci ba su da ƙarfin gudanar da ayyukan gaba ɗaya?
Lallai ina kira ga duk al'ummar musulmai wanda Allah ya huwace ma, don shi Allah mai kowa mai komi ne. Idan har ya taimaka maka ya ɗaukake ka, to kai kuma ba abin da za ka yi sai kai ƙoƙari ka nemi lahiranka tun kana da rai. Don haka a taimaka ma irin wa'annan talabijin da ke gudanar da abubuwa na addini, to ba ƙaramin ilimi ba ne. Duk wanda aka ilmanta ya yi aiki da shi, ladan ko ka mutu zai tafi, zai ci gaba da tafiya. Saboda haka ina kiran duk ga mai hali ya ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa don su ma su bunƙasa, su ci gaba da yanata wannan program wanda yake zai ci gaba da taimaka ma musulmai ko da yaushe.
Yallaɓai, abu na ƙarshe, yi haƙuri. Wato wani saƙo fatan alheri za ka miƙa ga su waɗannan jami'an gidan TV domin yadda suke gudanar da ayyukansu game da shirye-shiryensu?
A halin gaskiya mutanen suna ƙoƙari, ba abin da zan ce sai dai Allah shi taimake su, kuma Allah shi masu jagora, kuma su ci gaba su kanne da yardan Allah. Kowa na farin ciki da su. Duk wanda ya duba to ba zai sake da wannan irin program ya kucce masa ba. Don haka ina ƙara jawo a abin gansu don Allah su taimaka su ci gaba da irin wannan program, don muna farin ciki da su, kusan kuma kowa na farin ciki, sai dai in baka kalla ba. In ma ka ji labari ka kalla ko da sau ɗaya ne, to da wuya kuma ka sake missing ɗinsa. Allah shi masu jagora da mu duka baki ɗaya.